Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban hukumar karɓar korafe-korafe da yaƙi da cin hanci ta Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya buɗe shafin Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon shugaban karɓar korafe-korafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya tono badakalar Rabi'u Musa Kwankwaso. Muhi ya zargi ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na NDC, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da karkatar da miliyoyin naira daga kuɗaɗen jihar domin amfani kansa. Jaridan Tribune Najeriya ta tattaro cewa Muhuyi Magaji ya kalubalanci Kwankwaso da ya garzaya kotu idan har zarge-zargen da yake yi ba gaskiya ba ne. "Ina kalubalantar ka da kai ni kotu idan abin da na ce ka fitar daga baitul malin Kano ba gaskiya ba ne," in ji Muhi a cikin wani bidiyo da ya yaɗo a shafukan sada zumunta, kuma daga baya ya tabbatar da sahihancinsa. Muhi ya zargi cewa Kwankwaso ya karɓi makudan kuɗi daga asusun gwamnatin Kano ba tare da ka'idodi da suka dace ba. A cewarsa, an baiwa Kwankwaso naira biliyan 1 a watan Disamban 2023 domin gina gidansa, amma bai bayyana ko gidan da ake magana a kai shi ne wadda tsohon gwamnan ke zaune a ciki ba. Muhi ya kuma yi iƙirarin cewa an baiwa Kwankwaso naira miliyan 525 domin gina ofishi, sannan ya karɓi naira biliyan 1.2 da kuma ƙarin naira miliyan 400 domin sayen motoci. Haka zalika ya ce a watan Yunin 2024 Kwankwaso ya karɓi naira miliyan 100.8 domin kula da lafiyarsa, ya kuma karɓi naira miliyan 510.2 a matsayin kuɗaɗen hutu. Tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hancin ya ce akwai ƙarin bayanai da yake da su kan yadda aka yi amfani da kuɗaɗen jama'a ba bisa ƙa'ida ba. Da aka tuntuɓi mai magana da yawun ƙungiyar Kwankwasiyya, Habibu Mahmud Sale, ya tabbatar da cewa sun samu labarin zarge-zargen. "Muna nazarin zarge-zargen kuma za mu mayar da martani yadda ya dace, cikin har da yiwuwar ɗaukar matakin shari'a kan Barista Muhi." Har zuwa lokacin ba da wannan rahoto, Rabi'u Musa Kwankwaso bai fito fili ya mayar da martani kai tsaye kan zarge-zargen ba. Hakan kuma Muhi bai gabatar da wata hujja a bainar jama'a da ke tabbatar da ikirarinsa ba, kamar yadda Daily Post ta rawaito. Bugu da kare, babu wata kotu ko hukuma mai yaƙi da cin hanci da ta sanar da samun wata hujja ko sakamakon bincike dangane da Kwankwaso da waɗannan zarge-zarge ba. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.